Kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuke kallon mu a koda yaushe. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube mai kawo muku wasanni na dambe da hirarraki da nishaɗantarwa a faɗin Najeriya. To alhamdulillah, a yau za ku gani da babbar baƙonmu, wato a 'yar Katsina, Maryam 'yar Katsina, wato Jamus ce cikakkiya wadda za mu tattauna da ita. Duk da ike na ga yau ranta a ɓace, an ɗan yi musu kashe-kashe wacce a gidan nan a nan jihar Kano, wacce take idanta ne ta zira idanta ne ta yi shiru. To amma yanzu da farko a masu saurare za mu miƙa mata abin magana mu ji. Maryam, da farko me za ki fara gaya wa al'ummar duniya ga baki ɗaya?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam.
To jama'a, ni dai zan ce abubuwan nan duk da yake faruwa.
A sunanki muke so ki fara gabatar musu tukunna.
Sunana Maryam 'yar Katsina.
da ɓangaren da kike yau, na'am.
Kuma ni cikakkiyar ba'ariya ce Jamus.
Na'am.
Saboda abin da ya sanya duk lokuta da Allah ya sa ban fito ne magana ba. To yanzu ne ya zo gaba da gaskiya zan fito in magana. Saboda abubuwa ne da ke faruwa yanayin wasanmu. Kudu Gurmaɗa sai mu Jamus. To an yi min wasa na jiya ya kasance mu dama mun saba ɗauka.
Kaddara.
Kaddara insha Allah. Saboda mun san kafin mu yi, kafin ai mana Mun yi.
kun yi.
To shi ya sanya mu mun saba ɗauka ba komai. Allah muke magodiya. Saboda duk abin da wani yanzu zai ɗau fansa a tattare da mu, mu Jamus muna gode ma Allah gaskiya. Saboda kafin ai mana mu mun yi.
To wato Maryam 'yar Katsina, na ga fa sanata tana cin karanta babu baka, wanda sanata Tawa a yanzu a nan gidan daidai da na ga ita ma kwana biyu an ɗan sawo ta a gaba. Yanzu misali kina nan jihar Kano, amma na ga sanata ta sa mukulli ta kulle ki gabaki ɗaya ba a jinki. Me za ki ce da wannan?
A haba, ai ni sanata Tawa ba abin da zan ce mata. Na sa Tawa, sanata Tawa kuka Ramadan. Na sa Tawa ta fita gidan damba da gudu Ramadan. Na sa Tawa ya sa kowa duniya ta gani. Ramadan har kuka ta duka ƙasa ta yi.
Saboda Ramadan.
Eh, to ni yanzu me zan ce ma Tawa? Ai ni na riga na gama da Tawa.
To ki ce ke kaɗai yanzu misali zaburowar da kika yi Maryam za ki tare yaƙi kenan, kamar yanzu inda ana ganin sanata Tawa tana cin karanta babu baka, ke yanzu kina ganin kin riga kin tare, yanzu zaki hana ta ruwan gaban hantsi kenan.
Gaskiya ne. To ai lokacin an ƙyale ta ne. Ni yanzu a yanzu yanda na zo. Gaskiya sanata Tawa ta yi haƙuri.
Ki ce yanzu kin fito da ɗan maraki.
Gaskiya.
Yanzu ki ce wato yanzu Jamus a nan kin zama garkuwar Jamus ɗin ma kenan inda zaki tare yaƙi.
Insha Allahu ba a nan ba, a ko ina. Saboda Jamus mu mun sani. Ba mu da wata inkinkiya a tattare da kowa. Kowa ya faɗi. Ba kudu ba Gurmaɗa.
Kowa ya faɗi. To.
Su sun sani. To dan yanzu wannan abin ya faru da mu. Ni dalilin da ya fiddo ni kenan ya sa ne magana. Saboda
bige dogon Shamsu da aka yi.
Amma ai mun saba mu ɗauka. Ba komai, hankalin mu kwance, mun san kawai daman ai komi lokaci ne. Kuma in dai faɗuwa ta zo ta faɗa kan kowa. Kuma kafin mu mu faɗi mun riga mun yi.
To ƴar Katsina, mutane da yawa za su yi mamaki. A da za su ga ba sa ganin fuskarki kuma ba kya fitowa ki ce komai, wanda ma ana tunanin cewa za a yi tunanin a'a ko kuma yau dai wuya ce ta sa kika fito, tunda da ba a jin ki. Kamar inda na faɗa a baya, sanata Tawa ta sa kulli ta kulle ki, sai kina jin tsoro kada ki fito sanata Tawa ta kawo yaranta nan gidan ta rikita ki a jihar Kano, shi yasa ba ki iya fitowa ki magana. Amma yau na ga saboda kashe-kashen da aka yi muku, na ga ranki ya ɓaci, dan na ga an yi wa yau Jamus wajen kisa uku a wannan gida, kuma duk hankalin wasu jamawan ya ta tashi. Na ga ke ma yau tunda na ji kin to a fifice kin ce lalle lalle in zo, za ki zo ki zauna ki tattauna abin da yake bakin ki. Ba kya tunanin cewa yanzu sanata Tawa idan ta ji ba za ta zabura ta ebo yaran nata ba ta zo ta kuma ta sa miki abin da ta miki?
Gaskiya ne, amma ni yanzu Tawa ba abin da za ta ɗauko teman. Mai Takwasara ya faɗi, Garkuwar Cindo ya zama ɗan kallo.
A kamar ya ki sarki ne fa mai tuta biyu. Yanzu ba kina ganin damban da suka buga da shi da Ali Kanin Bello, daidai da Ali Kanin Bello ya yi nasara ya bige shi, amma fa ana ta tunanin sarki ya ce za a ƙara yin wannan damban. Kina ganin ko an yi Kina ganin ba zai iya taɓuka wani abu ba?
Gaskiya ne. Ai ko an ya riga sa an wuce shi, an fi shi. Ai shi sanya kamar yanzu yanda na fito ne magana. A da ban magana. To yanayin yadda abin ya kasance mam a yanzu, ina ji Tawa tana nuna ita kamar yanzu ita ke da gida. Na ce lokaci ne. Ai Gurmaɗa na ce kowa da ban kudu Gurmaɗa gaskiya su yi haƙuri, mu ba mu da ciwon su.
Ba ku da ciwon su?
Ba mu da ciwon su.
To yanzu ya Katsina, ba kya ganin cewa Kudawa yanzu su ma sun murɗa kambunsu, sun fito da kafinsu?
Sun murza kambu?
Eh.
A haba, kambu. To ai sun sani lokaci ne duka, su yanzu gani suke wani abu ne wannan ɗan lokacin da aka yi.
To yanzu ya Katsina, masu kallo da saurare za su ce ba su taɓa kallon ya Katsina ba, yau gani ga ya Katsina, kuma ta ce wannan hira yanzu aka fara ta da ni da ita. Ta ce har wato har gidan TV mu ma za ta zo wanda za mu tattauna da ita. To ya Katsina, a barin duba da cewa wannan ne fitowar ki na farko, kuma da yawa Jamawa wanda ba san ki ba, me fatan ki na alkhairi da Jamawa na Najeriya ke na duk duniya ma gabaki ɗaya?
To gaskiya ne, ina godiya. Duk wani ba Kano ba, ba Najeriya ba, ko ina ne Jamawa, gaskiya muna godiya. Mun gode mutane na Jama, ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Yawwa.
Mu taimaki duk wani Jamus, duk da mun san ana yi.
Gaskiya ne.
Ana yi. Amma muna so a ƙara gwiwa a ɗaure mana ko ina.
Ko ina da ko ina.
Ko ina da ko ina. Saboda mun isa a ɗaure mana.
Ba kya ganin ba wuta bace ta fara kamo ku, gashi kun fara fitowa an muku hayaki?
A haba.
Eh.
Ai mu ina kawai, ai mun san dai daman zai zo, lokaci ne.
Eh.
Ai ita faɗuwa duk wani baya tsoronta.
Haka ne.
To.
To ai Katsina, za ga cewa ai ba kya fitowa, yau kuma an ga hayaki ne ya fito da ke, dan na ji hayakin da Kudawa suka yi miki ne da Sanata Tawa, ina ji shine kika bullo.
A'a haba, ba wani hayaki ne.
Eh.
Kawai dai ka san dole ne abin yana jinin jiki.
Eh.
Dole ne mutum zai ji ba daɗi, amma mu mun ɗauka, mun saba ɗauka. Su ne suke ganin kamar wani fari ne a wurinmu. Ba haka ba ne ba. Mu mun saba ɗauka, mun gode. Duk abin da muka gani dama mun san zai faru. Kuma ni na dingi fitowa kenan.
Kin fara kenan?
Na fara.
Kafa sanata ta jiki.
Aha. To ai ni ina jiranta.
Kina jiranta?
Gaskiya ne ina jiranta, saboda ni ban tare da haushinta, kowa ya faɗi.
To akwai sarauniyar fa Jamawa taku ta jihar wato Nasarawa, Maryam Kawaki za mu ce, wato ki ce ta sha huruminta ta zauna ta can ta tare miki can kenan.
Gaskiya ne Anti Maryam, ki huta, ki sha zamanki. Yar Katsina na taho, ki huta, lokaci na yayi na fito.
Kin fito yanzu. Maimakon da ta tako ta zo ta tare miki yaƙi, yanzu ke za ki tare da kanki.
Tabbas ni zan tare har iya kai mata saƙo ta huta, ai ta kai a hutar da ita.
Eh. Ta. Masu kalmar da sauraron mu dai, kuna jin mu da wato 'yar Katsina, wato Maryam kenan, wato wacce ina ji yau dai an mata hayaki ta fito, dan za mu ce an mata hayaki ne ta fito, dan nan ba jin mu kuke da ita fito, amma yanzu mun ganta ta fito a fusace saboda yau Jamawa yau sun sha an kasa su a faranti yau, amma yau ta fito ta ce ta ɗaura ɗamara, saboda haka kowa ya ɗaura ɗamara, kamar Sanata Tawa da sauran mata da suke tawa fitowa suke kuri suke waye, to ta ce ta fito ta shirya. To masu kallon da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, kuna tare da ni dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda muka tattauna da wato Maryam a tsawon minti 10 inda muka tattauna da ita. Maryam, me fatan ki a ƙarshe gabaki ɗaya?
To ai assalamu alaikum, ni ne kowa fatan alkhairi. Kudu, arewa, Gurmaɗa, kowa ine mai fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu gaba saboda na fito.
Kin fito.
Na fito.
Wato su shiga taitayin su kenan.
Eh, kuma mutane su ci gaba da bibiya.
Eh.
Za su gani.
Za su gani.
Hankalin su ya kwanta.
Yanzu kika fara kenan.
Eh, arewa ta Yanzu za a yi shi.
Yaƙin yanzu za a yi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, na gode da ni da ɗauka, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. Kamar yadda nake wa masu jawabi, akwai wanda da yawa wani zubin a lokutan da muke aiki suna ɗan bubbugo waya wanda suna kiran mu, wato alhamdulillah bakin kiran kowa muka yi ba, kar ku ga kuna ta kiran mu ba ma ɗaga waya. Wallahi idan muna cikin aiki in waya tana shigowa, hatta da bidiyon da muke ta ƙoƙari mu turo muku, wallahi baya tafiya, network sai ya riƙe saboda waya. Mu kuma ba ma kin amsa wayan mutum. To amma dan Allah da Annabi, kamar yadda nake ƙara faɗa, na ba da lokuta wanda idan mutane za su iya kira na a wannan lokacin, insha Allah rabi, daga ƙarfe 10, 11 na dare har ƙarfe 3, in ka kira nan Allah da zan saurare ka a waya.
Idan kuma magana ce, ka ajiye a WhatsApp. Duk dare in Allah da yana bi WhatsApp ɗin kowa da kowa, na ji wanda zan mayan masa da saƙo mayan masa, wanda ya fatan alkhairi ni ma in masa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Kun ji ni da wato Maryam 'yar Katsina, wacce ta ce wato Gurmaɗa su shirya, Kudawa su shirya. Da dai shiru take yi, amma yanzu ta daina shiru. Wa salam.